Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. So da buri, kashi na 52. Bata dawo daga duniyar tunanin da ta tafi ba, ta ji Sakina ta furta wasu maganganu da suka girgiza ta matuƙa. Wai an saka ranar Huda nan da wata 2 da Arshad. Ba mama kaɗai ba, gaba ɗaya falon shiru ya ɗauka. Can shi ta ce Allah ya sanya albarka. Da sauri mama ta kalle ta da idanuwanta da hawaye cika shaɓe-shaɓe. Kasa juriya shuwan tai sai kawai ta miƙe ita ma ta kama hanya ta fita. Baba Bashir ne ce ku tashi ku je Maryam. Za mu yi wannan magana wata rana. Cikin kuka mama ta ce kaka, Abba, na ji zan bar ta ta koma, amma dan Allah kar ku sa na mai da ita. Ba zan. Kukan da ya kubce mata ne yasa ta kasa ci gaba da magana. Ta miƙe ta fice ta cikin gida. Baba Talata ta bi ta don ta rarrashe ta. Wannan shi ake kira isa da mallaka. Ta ya za ka sa ranar yarinya ba tare da ka tuntuɓi mahaifiyarta ba? Saboda Allah fa. Shiru falon ya ɗauka, can kakai ce su miƙe su kai su. Ita Sakina tausayi ma tsofaffin suka bata. Sun tsufa, amma har yau ba su huta ba. Bayan jigilar kes ɗin 'yan unguwa, ga na family. Ta tabbatar yanzu suna mai da su police station kuma za su wuce akan kes ɗin baba. A ƙofar tafkeken mansion ɗin da suka isa da taimakon kwatancen Sakina suka yi fakin. Daga nan suka yi musu sallama. Sai da suka yi 'yan guntun maganganu tukunna suka wuce, su kuma suka shige ciki. A falo suka tarar da Abba, Dadi, har da Dad da Arshad. Da alamun maganganu suke yi masu muhimmanci. Yadda Hudan ta baro mama na kuka ya sa ta ɗan ji zafin Abba. A hankali suka gaida su, bayan sun amsa bata tsaya ba, ta haye sama. Har sai da Sakina ta ɗan yi mata magana bayan sun hau, don ta ga kamar ba su ji daɗin yadda ta yi musu ɗin ba. Ko cikin sauka ta yi ta ci, baya da Sakina bata yi da ita ba amma ta ƙi. Gashi Abba sai kiran wayarta yake tana amsa tana cewa Hudan na sallah. Kamar minti 20 haka suka ji ana ƙwanƙwasa ƙofa. Sakina ta ce a shigo. A tunaninta ko masu aiki ne aka turo su kawo abincin. Turo ƙofa ya shigo. Ai Sakina bata san lokacin da ta fara dariya ba. Ganin Abba ya shigo har da hular kuku a kan shi da basket ɗin abinci a hannunsa. Harara ta yi, ya ɗaura yatsansa a kan leɓen shi alamun ta yi shiru. Sai ta ɗaga hannuwanta sama tana gimtse dariyar tata, sannan ta miƙe ta fice da sauri. Sai da ya ajiye kula, sannan ce princess. Shiru har lokacin tana kwance ta ba a ƙofa baya. Can ta ji ya ce Huda. A hankali ta miƙe ta zauna, ta jiyo tana goge hawayenta. Fuskar nan ta yi ja alamun ta ci kuka over. Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya zauna a bakin gado. Ya ɗan rungume ta ta gefe ya fara rarrashinta. Aiko kamar jira take sai kukan nata ya zo babu control. Bai hana ta ba sai da ta gaji don kanta ta yi shiru tukunna. A hankali ya ce I'm sorry daughter. I'm really sorry, okay? Cikin shashsheka ta ce Abba, mama na da bifi. Yadda na baro ta tana kuka Allah zai iya tashi. Murmushi yayi yana sakinta kafin ya gyara zamansa yana kallon ƙofar fita. Tukunna ya ce Huda, na fi ki jin zafin kukan da mamanki take yi. Please don't question my decision. It's the right thing. Amma Abba da shh ya faɗi ba tare da ya kalle ta ba kafin ya juya ya fara ƙoƙarin zuba mata abinci. Omelette ɗin da ya soya mata ya saka a gefe da pizza slice uku da ya ɗauko. Da farko ƙin ci tai sai da ya da gaske tukunna ta ɗan karɓa. Bayan ta gama ta sha ruwa. Ya ɗan dinga janta da maganganu yana ta lallashinta. Hudan bata iya dogon fushi da mutum ba. Da haka ta ɗan sako. Hakan kuma ya matuƙar rage wa Abba kusan kaso 20 na damuwar da yake ciki. Shi yasa da ta roƙe shi akan ya saki baba ba don halinsa ba. Sai dan kakannanta da hankalinsa yake a tashe, Abban ya amince. A take ma a gabanta ya waya ya ce a sake shi. Ta ji daɗi sosai kuwa. Daga nan suka ɗan ci gaba da magana su. Hamad da ya ga tana yi ne ya sanya ya fahimci bacci take ji, da haka ya ce mata ta kwanta. Ba ta yi minti 10 ba da kwanciya ko ta fara bacci. A hankali yake kallonta yana tunani kala-kala. Sai bayan kusan awa 1 tukunna ya rage mata ƙarfin AC ya lulluɓe ta da bargo sannan ya fita da kayan abincin. A can falon ƙasa kuwa, Sam Sakina bata kula da Awal wanda ya dawo break ba, sai da ta kusan ƙarasawa dining ɗin. Don kusan sakkowa ta ya ji a jikinsa, yake ta ada Allah ya sa ita ce. Da haka ya ƙura mata takalar ido. Ba a hankali take tafiyar ta ba, kuma ba da sauri ba.
Da ɗan murmushi a kan fuskarta. Gaba ɗaya ya shagala da kallonta har wani limshe idanu yake yana buɗewa. Jikinta ya bata kamar ana kallonta, sai kuma mayan ƙamshin turaren da ta fara ji a jikin shi ta ranar farko da ya daki hancinta. Da haka da sauri ta ɗago ta kalli dining ɗin. Sana haɗa ido ya saurin rintsa idanuwansa kafin a hankali ya buɗe su a kanta. Doguwar riga ce a jikinta, A-shape, ‘yar kanti baƙa, mai ratsi-ratsin blue, sai ɗan kwalinta wanda ta yi simple ɗauri da shi. Riga bata wani kama ta ba, amma kasancewa ta mai garin jiki yasa ta ɗan fiddo mata da surar jikinta. Ranta ya ɓaci ganin yadda yake wani rufe ido yana sake buɗewa yana ƙare mata kallo. Da sauri ta sa hannu ta warware ɗan kwalinta ta yafa shi a jikinta, sannan ta doka wani uban tsaki wanda ya sanadi ya dawo da shi cikin falon. Har ga Allah abin da take tunani ma shi Allah bai bashi ikon lura da nan ɗin ba. Kawai shi dai ya san ya tsinci kansa ne a cikin tsananin farin ciki da shauƙi na daban. Sannan yadda ta yi ɗaurin ya sake fito da ainihin kyawun fuskarta. Da yawanci cikin hijabi yake ganinta. Ga wani lallausan saje da ke shirin haɗewa da gashin girarta. Na gefen kunnenta ma ya sauka sosai kamar zai haɗe da gashin ƙeyarta. Sannan tun da yake bai taɓa ganin tana murmushi irin yau ba. Bai iya dawowa daidai ba, ya ga ta juya da sauri za ta bar wajen. Da sauri ya miƙe ya ƙarasa ya sha gabanta kafin ya ce, "Sakina, please listen to me dan Allah." Wani kallon tsana ta yi masa kafin ta ce, "Malam, da Allah matsa in wuce." Ta yi magana babu alamun wasa a tare da ita. Sannan ta fara ƙoƙarin zagaye shi, amma ya ƙi ya bata damar haka. Da alamun ma idan ta biye ta shi, to a yadda yake sa hannayen shi wajen ƙoƙarin tare ta daga wucewa, tsab zai iya taɓa ta. Da haka ta tsaya ta fara aika mishi harara kafin ta ce, "Malam, ni ba Jalila ba ce. Ka bar ganin wai a gidanku nake. Wallahi idan baka bani hanya na wuce ba, zan zabga maka mari." Ga mamakinta sai ta ga yana dariya. Sai da ya mai isa sannan ya ce, "Na yadda, amma duk mari ɗaya za ki bani minti 10 ki. Kawai ko ɗan hira ne mu yi, dan zan iya yin komai don ki bani lokacinki." Ya ƙare magana yana kallanta da murmushi akan fuskar shi, sannan ya ɗan yi ƙasa da kanshi. Yanayin zanen fulawa da aka yi na sky blue akan kayan jikinta ya yi mishi wani irin kyau. Zanen ya bi da kallo, har ya sauke idanuwansa akan yatsun ƙafarta. Gaba ɗaya ya shagala da kallo ya ga ta janye da sauri. Cikin ɓacin rai ta ce, "Ɗan iska kawai, ƙasa ƙasa." Ita kanta ba ta yi tunanin zai ji ba. Sannan ta yi sauri ta nufi ɗakin da ke kusa, tana shiga ta datse ƙofar ganin yana shirin biyo ta. Tun da Awal yake a rayuwar shi, har maciji abokanansa kan kira shi da shi, ko masta, ko danja, sunaye dai na rashin ɗa'a kala-kala, amma bai taɓa jin ba daɗi ba. Amma yau da Sakina ta yi mishi wannan kallon, har ta furta, gaba ɗaya sai ya ji babu daɗi. Ya tsane shi. Kasa ci gaba da cin abincin yayi, don haka ya miƙe ya fita, ya koma ofis da tunani barkatai a ran shi. So yake kawai ya magana da ita, yana so ya sake ganin wannan murmushin nata. Dan minti 5 ɗin da suka yi tare da ita ɗazu, zai iya cewa yana daga cikin abu mafi kyawu da ya faru da rayuwarsa. Bayan wasu 'yan kwanaki, ta ranar da Sudan suka koma Nasarawa GRA, malaria da mura suka yi mata ram, ba ta iya komai, hatta karatunta ma Sakina ce ta karɓa take yi. Gaba ɗaya hankalin Abba a tashe yake. Kwananta ɗaya asibiti aka sallamo su, aka haɗo su da nurse wadda za ta dinga mata allurai da canjin drips. Shi da kansa Abban yake jinyarta, da kira ke da ya je ya bacci, amma da sassafe shi da Arshad ne suke tashinsa a bacci. Babu abin da ya fi ɗaga masa hankali irin yadda ba ta iya cin abinci, don ta samu loss of appetite. A rana sai a girka abinci kala nawa, amma da kyar za ta iya tsakular ɗaya. Gaba ɗaya duk ta zabge ta rame ta yi wani irin fari, sai dogon hanci wanda ya sake fitowa ta bar kalla. Idanun nan dama ya lafiyar kura, sun sake limshewa kamar na mashaya. A cikin kwana biyun nan, ba Hudan ce kaɗai ta rame ba, har Awwal. Don kwata-kwata ko a waje Sakina ta gan shi, to ta bar wajen kenan, sai in ya tafi tukuna za ta koma. Ƙiyayya ƙiri-ƙiri take nuna masa babu ji babu gani. Ranar da aka kwantar da Huda a asibiti kuwa, da Awwal ɗin ya je dubo ta, aka yi rashin sa'a Sakina ce a wajen. Abba ya ɗan fita, ita kuma Hudan tana bacci, da haka ya samu chance. Da Sakina ta ga abin nashi ba na ƙare ba ne, sai ta fito mishi a Sakinata, ta wanke shi tas, sannan ta ce ta tsane shi. Ba za ta taɓa iya yin rayuwa da mazinaci maƙaryaci kuma mayaudari ba, ya fita a harkar ta tun kafin ta sauya mishi. To dai tun daga wannan rana ta samu ya ɗan sakar mata mara, don ita yau kusan sati ɗaya ma, amma bata saka shi a idanunta ba. Abin da bata sani ba, ashe rashin lafiya shi ma ya yi kwana 2. Gaba ɗaya dai ya rame.
Ofis kawai yake iya zuwa. Dadi ya tambaya duniya har ya gaji ya ƙyale shi. Yau Hudan ta ɗan tashi jikin da sauƙi, don yau gaba ɗaya ba ta yi amai ba, kuma ta ɗan ci abinci ba laifi. Abba sai murna yake. Don haka ya ce idan za ta iya ta zo su je ƙasa su yi dinner da kowa cikin mutane. Sudes ne ya riƙo hannunta na dama, Abba kuma na hagu. Sakina sai murmushi take. Dan ba ƙaramin burge ta suka yi ba, sai wani lallaɓa ta ake kamar ƙwai. A haka suka sako gwanin ban sha'awa. Ta yi tunanin a nan za su yi dinner ɗin, amma sai ta ga sun nufi ɓangaren Dadi. Sakina ba don taso ba ta bi su, don kwata-kwata ba ta son abin da zai haɗa ta da Awal. A can suka tarar da Aslam da Arshad. Ba su samu Dadi a wajen dining ɗin ba, amma an kammala jera komai. Ba su minti 5 da zama ba, su Dadi suka sako shi da Awal. Bai wata wata ba ya nemi kujerar da ke gefen Sakina ya zauna. Allah ya taimake shi babu kowa a wajen. A hankali ya sauke ajiyar zuciya yana jin wata nutsuwa ta musamman. Sakina kuwa kamar ta tashi haka ta ji. Kawai dai ta san su Abba za su iya fahimtar wani abin, shi yasa ta zauna, saboda ita ba ko a labari ba ta ƙauna a sako sunanta kusa da na Awwal. Cikin kula aka yi ‘yan gaishe-gaishe, sai da aka gama gaggaisawa tukuna Dadi ya ce, "Sorry I kept you waiting. Awal ne yake hunger strike. Awal ke hunger strike kamar wani baby. Abincin ma wai sai na je na lallaɓa shi tukuna zai yadda ya zo ya ci." Murmushi Aslame, Abba kuma ce, "Gashi kuwa duk ka rame. Me yake damun ka ne?" Ya yi magana yana mai da tambayar kan Awal. Ba komai, kawai ya iya cewa yana son koyar da kanshi ƙasa. Murmushi Abban yi, dan kamar ya ɗan gano Awal ɗin. Amma sai basar kawai aka fara cin abinci. Arshad ke zaune a kusa da Aslam, Abba kuma na gefe, sun saka shi a tsakiya. Dosu biyun suna lura da yadda yake kallon Huda, wadda ke opposite ɗinsa akai-akai. Gaba ɗaya Arshad sai ya ji ya damu, sannan bai ji daɗin hakan da Aslam ɗin yake yi ba kwata-kwata. Amma sai ya ta ƙoƙarin kawar da duk wani tunani da ke cikin kanshi. Ita kanta Hudan a takure take, gashi zuciyarta ta hana ta sukuni kwata-kwata. Loma biyu kawai Sakina ta iya yi cikin kwanciyar hankali, dan tun da Awal ya fara mata "Hi, how are you" ɗinsa, ta ji wani malolo ya tokare mata makoshi. Ba ta san lokacin da ta aje cokalinta ba da ƙarfi, wanda hakan ya janyo hankalin kowa kansu. Dariya Abba yi idan tun ɗazu yana ta lura da su. Cikin dariya ya ce, "Ya takura miki ko?" Da sauri ta ce, "Eh wallahi Abba, ka ce mishi." Kasa ƙarasawa tai sakamakon zungurinta da Hudan tai. Ƙasa ƙasa ta ce, "Kin ga Dadi fa yadda yake ta kallon ki. Ki shiru mana." Kallon inda Daɗin yake tai. Karaf ta ga ita yake kallo yana ɗan murmushi. Gaba ɗaya sai kunya ta lulluɓe ta, ta yi ƙasa da kanta. Yar guntuwar dariya Daɗin yi kafin ya ce, "Ƙarasa mana Sakina. A ce mishi ya daina takura miki ko?" Cikin dariya ya kalli Awal kafin ya ce, "Awal, Allah har a gama cin abincin nan ka in ji ta sake kamun ƙararka." Shi dai Awal shiru kawai kamar ruwa ya cinye shi. Arshad kuwa dariyar mugunta ya sake mishi, a ransa ya ce, "Allah mai haɗi." Dan ya tabbatar sai Awal ya ci ƙwal uban shi a hannun Sakina. Dadi kuwa kallonsa yake ta yi lokaci zuwa lokaci. Tabbas dama ya ɗan fahimci akwai abin da yake damun Awal ɗin, kuma yake yawan kai shi ɓangaren Abba. Kenan wannan yarinya ce? Amma ya ga kwata-kwata yarinya ba ta da interest a kan shi. Kuma gashi ya fahimci tsakani da Allah Awal ɗin nasa yake son yarinya. A zuciyar shi ya hau addu'a Allah ya karkato da hankalinta ga Awal ɗin. A samu ya aure ya bar wannan tsalle-tsalle. Dan tabbas ya hango nutsuwar ɗan nasa a tare da yarinya. Har aka kammala, Awal bai sake mata magana ba. Sai da aka ɗan taɓa hira tukunna aka watse. Arshad na son ya ɗan gana da Huda, amma Abba ya yi kane-kane. Har ɗaki suka raka su shi da su Sudes kamar ɗazun. Sakina ce ta kawo musu tofi, suka yi sallama suka tafi shi da Aslam. Suna shiga ɗakin suka hango wayar Hudan da ke kan gado tana ƙyalli. Da sauri Shirim ya ƙarasa ya je ya ɗauko, dan yanayin tafiya ta kafin ta ƙarasa kiran zai iya tsinkewa. Amma duk da haka kafin ta kai ga amsa kiran ya katse. Gabanta ya faɗi, ganin 20 miss call ɗin mama akan sikirin ɗin. Tana shirin kira wani kiran ya sake shigowa. Tana amsa ta ji mama ta sauke ajiyar zuciya kafin ta ce, "Da hankali na ya tashi. Na ɗauka jikin naki ne ya motsa." Murmushi Hudan tai tana ƙarasa zama akan gado kafin ta ce, "Da sauƙi alhamdulillah. Ai na faɗa miki na warke mama. Ki daina ɗaga hankalinki." Ajiyar zuciya mama ta sauke sannan ta ce, "Gobe za mu zo mu duba ki ne da Ummu insha Allah." Cikin ɗan zaro ido na murna tana murmushi ta ce, "Na gode kuwa sosai mama, zan ji daɗi, sai kin zo." Ita ma maman murmushi ta sannan ta ce, "Take care. Kina dai shan maganin ki ko?"
Na san ki da ƙin magani. Cikin ‘yar dariya Hudan ta ce, "Mama, kin manta Sakina na tare da ni?" Yar ƙarama dariya ta ji maman ta yi, kafin ta ce, "Haka ne fa, sai mun zo gobe insha Allah. Hajiya ma ta ce a gaida ki." A hankali Hudan ta ce, "Kiran ki ta yi? Kun shirya? Na garan na ma ta yi miki magana a gida lokacin a gaban kowa." Mama ta yi ajiyar zuciya, ta ce, "Kira na ta yi takanas Huda, don ta jiya jikinki da kuma yadda nake." Ta ƙarashe magana tana share hawayenta. Ƙwalla ta zubo Huda ita ma yayin da take faɗin alhamdulillah. Tana share hawayenta. Sannan ta ce, "To sai kin zo, mama." Tana murmushi, ita ma murmushin tai suka yi sallama ta kashe wayan. Cike da nishaɗi Abba da ke tsaye a kanta ya ce, "'Yar gidan mama," cikin yanayin zolaya. Da murmushi take faɗin, wai hankalinta ne ya kasa kwanciya, gobe za ta zo ta ganni. Ta ƙarashe magana cike da zumuɗi. Abba ya murmushi ya ce, "To Allah ya kai mu goben." Ya shafa kanta tukunna ya juya ya fita. Sai da safe shirin ya yi mata, Sudes ma haka, har da ɗan sumbata ta a kuncinta sannan ya fita. A hankali ta kwanta ta limshe idanuwanta, a haka Sakina ta shigo ta same ta. Nan take faɗa mata good news ɗin. Ta koyi murna, sannan ta ce, "Ai dama lokacin da na ce mata har a asibiti kika kwanta, baki ji yadda hankalinta ya tashi ba. Dama na san ba lallai ta iya haƙuri ba, sai ta zo. Allah ya kai mu goben ya kuma kawo su lafiya." Wadda ta ce amin tana hamma. Tunda suka tashi da safe suke tsammanin su mama. Har girki suka yi musu duk da rashin ƙarfin jikinta. Sai shirye-shirye suke. Suna cikin setting ɗin dining Abba ya shigo. Ya yi murmushi, a ran shi yana yaba irin ƙaunar da ‘yar take yi wa mamanta. Sai da ya zo ya dafa kanta tukuna ta fahimci ya shigo. Suka gaishe shi ya amsa musu cikin kulawa, kafin ya ce su je da Linda, wato mai girki, ta ba ta kayan wankinsa da suka tara, masu wanki za su fara. Da mamaki yake kallonta, jin ta ce ai su kullum idan suka cire kayansa a washing machine suke saka su wanke. Sannan ta ƙara da cewa akwai fa washing machine a toilet ɗin nawa, Abba. Ya yi murmushi ya sauke ajiyar zuciya kafin ya ce mata, "Na wanke inner waist ne wannan dota. Next time ku tara, akwai masu wanki da guga da suke yi time to time. Yanzu ku bata kayan ta kai musu su goge." Da to suka amsa ya wuce. Sakina ma ta kira Linda suka wuce domin ta bata kayan. Ta bar Huda a nan tana ci gaba da setting ɗin dining. Sai bayan sallah azahar, Ummu ta yi musu waya ta ce musu su fito suna waje. Sai da suka gaya Abba tukunna suka fita. Babu yadda ba su da su ba akan su shigo ciki, amma suka ƙi shiga gida. Sun ɗan jima a wajen. Da ma unguwa ba mai mutane da yawa ba ce, don babu ƙafa a layin. Shi ma titin shiru. Daga baya mama ta ba Huda leda su tsami gaye da ta ce ta taho mata da su. Aiko ta ji daɗi sosai, ta dinga murna. Nan mama ta ce wa Sakina kasu da man ɗan su yi ta shafa, don idan suka sha da yawa zai kunce musu ciki. Dan da su mama suka zo dama ta ga wani a Daidaita Sahu yayi fakin. Sai yanzu ta ga mai mashin ɗin yana juyawa. Kamar an ce ta kalli cikin mashin ɗin suka haɗa ido da baba. A take gaban ta ya yanke wani irin faɗuwa, sannan zufa ta keto mata ta kowace ɓula gashi da ke jikinta. Dama tun da safe da ta ce masa za su fita ita da Ummu, ta ga kamar rashin yadda a fuskar shi. Laifinta ɗaya da take faɗa masa gaskiya, wanda ita kuma dalilinta shine ta san ba barinta zai yi ba. Ita kuma har ga Allah tana so ta zo ta ga Huda. Dafa ta da Ummu ta yi ne yasa ta ɗan yi firgigi ta dawo cikin hayyacinta. Tana mai ƙaƙalo murmushi. Cikin ɗan ƙarfin hali ta ce wa su Huda su koma gida, kar a ga sun daɗe. Sai da suka ɗan yi ‘yar ƙwallarsu tukunna suka rabu. Bayan ta sake tambayar Huda akan tana son Arshad ɗin, Hudan kuma ta amsa mata da eh, sannan suka wuce. Taɓɗija. Lallai yau mama ta zunguro sama da kara. Ai abin da baba zai yi, dama wannan mutumin ba imani ne da shi ba. Yau sai Allah. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.